Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu kallonmu a wannan TV mai albarka, Wisal Hausa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da ƙara saduwa a cikin wani sabon shiri cikin wannan fili namu na hukunce-hukuncen azumi. A baya mun yi bayani kan wake da haƙƙin wato sanarwa al'ummar musulmi cewa jinjirin watan Ramadan ya tabbata ko jinjirin watan Shawwal ya tabbata. Sannan har yanzu mun yi bayani kan wani lokaci ne za a fara azumi, sa'an nan wani lokaci za a ajiye azumi, wato farkon yinin azumi da kuma ƙarshen yinin azumi. A wannan shiri namu insha Allahu ta'ala za mu dubi abubuwa da ke ɓata azumi. Saboda haka wannan darasi yana da muhimmanci kamar yadda darussan da suka gabace shi suke da shi. Abubuwan da suke ɓata azumi suna da ɗan dama, za su kai 5 zuwa 6 zuwa 7 ma. Akwai jima'i, akwai cin abinci, akwai shan ruwa, akwai saukar da maniyyi ta hanyar sha'awa, akwai kuma abin da yake ba cin abinci ba ne ko shan ruwa, amma ma'anarsa da ma'anar cin abinci da shan ruwa duk kusan ɗaya ne. Sa'an akwai yin amai da gangan, akwai yin ƙaho, sa'an akwai fitar haila ko jinin biki. Kaga abin da muka lissafta yanzu abubuwa sun ta sama wajen 8. To cikin waɗannan akwai waɗanda suke ɓata azumi su wajabta biyan azumin, sannan kuma su wajabta kafara. Akwai kuma waɗanda suke ɓata azumi su wajabta biyan azumi ba tare da wajabta kafara ba. Misali, cin abinci ko shan ruwa ko jima'i, menene hujjar da ta sa cin abinci zai ɓata maka azumi, ko shan ruwa zai ɓata maka azumi, ko tarawa da iyalinka zai ɓata maka azumi? A cikin Suratul Baqara aya ta 187, Allah maɗaukin sarki yana cewa fal'ana bashiruhun wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Wato a yanzu kuna iya tarawa da matanku. Wato Allah maɗaukin sarki ya ce yanzu da rana ta faɗi kuna iya tarawa da matanku har bayan sallan isha'i, har Lokacin da alfijir ya keto, alfijir na ketowa, to haramun ne ku tara da iyalanku. Shine ma'anan fal'ana bashiruhun. A yanzu ba kamar da ba, da in kun sha ruwa kuna iya tara da iyalanku ne kawai zuwa lokacin sallar isha'i ko zuwa lokacin da za ku yi bacci. Yanzu an ƙara muku lokaci. Wannan na gwada mana cewa ashe a yinin azumi ba a yin jima'i. To haka nan inda Allah yake cewa wa kulu wa sharabu, ku ci abinci, kuna da dama ku ci abinci. Wa sharabu, ku sha, kuna da daman ku sha ruwa, ku sha dukkan wani abu na sha na halal. Hatta ta bayyana lakum al-khayt al-abyad, sai har lokacin da wato farin zare zai bayyana gare ku daga baƙin zare, wato har lokacin da hasken alfijir zai bayyana gare ku, ku gan shi daga duhun dare da kuke ciki, wanda wannan ana kiransa alfajir sadiq, wato alfijir na haƙiƙa, ko alfajir thani, alfijir na biyu. Mun ce akwai abin da kira alfijir na farko ko alfajirul kadhib, ko bambancin su. Shi wannan na biyu wanda yake na gaskiyan yana fitowa ne, in ya fito daga gabas, in ka dubi gabas za ga cewa ya faɗi ko ta ina, ya yi kudu, ya yi arewa, yana haurowa sama har rana ta fito. Wancan ko da ke kazib, zirin haske ne haka zai taso da gabas ya yamma kawai, daga nan kuma ya ɓace, duhun dare ya sake dawowa. Saboda haka wannan aya tana nuna mana cewa in aka yi jima'i a cikin zamanin azumi da ketawa alfijir zuwa faɗuwar rana, tsakanin wannan lokacin aka yi jima'i, to wannan jima'i zai ɓata azumi. Hakanan idan aka sha ruwa ko aka ci abinci a wannan period, a wannan zamani, nan ma azumi ya ɓaci. Illa iyaka, kamar da muka yi bayani a farkon wannan darasi namu, akwai abin da ke ɓata azumi ba tare da ya wajabta masa kafara ba, ko ya wajabta wanda ya ɓata azumin nasa kafara ba, sai dai wajabta masa biyan azumi guda. Wannan shine jima'i. Jima'i babu khilafi tsakanin maluma cewa duk wani wanda ya tara da iyalansa a wannan zamani na azumi da gangan, to babu shakka azuminsa ya ɓaci ittifaƙan. Sannan kuma zai rama wannan azumi da ya ɓata ittifaƙan. Sannan kuma zai yi kaffara. Wannan kaffara, inda hali, to zai inta kuyanga, zai inta wuya, shine itqu raqaba, inta wuya. Lokacin da ake mallakan wuyayen maza ko wuyayen mata, ake mallakan bayi, a cewa ne ya mallaki bawa ko kuyanga. Saboda haka aka ce raƙaba yana ɗaukan bawa namiji ko baiwa mace. Kafarar shine inda iko a ba da mai a yanta wuya. Idan babu ikon yanta wuya, to sai a yi azumi shahrain, watanni 2. Kaga wannan mushkila ce ga wanda zai ganganci cikin addininsa. Ya yi ganganci, ya ɓata azumi guda, sa'an nan kuma shari'a ta ɗora masa kan azumi guda da ya ɓata ya azumci azumi wata 2, ko dai wata 2 in watanni ya bi, ko da 29 tara ne, ko in ba watannin ya bi ba, kwanaki kawai ya ƙirga, to ya yi su a jere kwana 60, ya zamanto kwana 30 30 har biyu.
Wannan in jima'i ne. Hujjansa shine hadisin da sahabi mai daraja Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito. Imam Ahmad da wasu maluman hadisi kamar su Ibn Hibban sun ruwaito wannan hadisi da isnadi sahihi. Abu Huraira ya ce wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, halaktu. A wata ruwaya halaktu wa ahlaktu. Ya manzon Allah, na halaka na kuma halakar. Annabi ya tambaye shi me ya faru? Ya ce wa qatu ahli fi nahari Ramadan, na auka wa iyalina, matata, a yinin Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka yanta kuyanga, abin nan, ka yanta wuya. Ya ce baya da shi. Annabi ya ce ka yi azumi wata 2. Ce ai ba zai iya ba, azumin wata ɗaya ma ga abin da ya faru da shi, baya da iko. Annabi ce ciyar da miskinai 60, nan ma ya ce baya da shi. Yana daga cikin mafiya talauci a nan garin Madina. To ƙarshe dai yana nan bai tafi ba. Allah maɗaukin sarki ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ya yi kafara da shi. Saboda haka jima'i babu khilafi yana ɓata azumi, sa'an nan zai wajabta a biya wannan yini da aka ɓata azuminsa, sannan kuma a yi kafara kamar yadda muka yi bayani yanzu. To amma cin abinci da shan ruwa da gangan nan wuri ne wanda yake abin da ake kira mahallul khilaf. Malumanmu sun yi saɓani, cin abinci bisa ganganci ko shan ruwa bisa ganganci kam zai wajabta kafara. Bayan dai sun ittifaƙi abu ne wanda yake haramun ka karya azuminka na farilla da gangan, ka sha ruwa ko ka ci abinci, wannan ba daidai ba ne, haramun ne a kanka. Sa'an nan sun yadda in ka ci abinci da gangan ko ka sha ruwa da gangan ba uzuri ba mantuwa, to za ka biya wannan yini, amma za ka yi kafara. Nan ne bigiren kilafi. Malumanmu na Hanafiya da malumanmu na Malikiya suka ce za ka yi kafara kamar yadda yin jima'i da gangan zai wajabta ma kafara, haka nan cin abinci da gangan da shan ruwa da gangan zai wajabta maka kafara. Hujjarsu a nan shine ƙiyasul aula. Sun yi hujja da ƙiyasi, abinda ake kiransa ƙiyasul aula. Hanafiya da Malikiya, menene nazarinku, menene abinda kuke gani a matsayin hujja cikin maganar ku? Suka ce suna fahimta nassi ya zo kamar yadda aka sani kan wanda ya jima'i Annabi ya wajabta masa kafara. Su suna ga dalilin da Annabi ya wajabta masa kafara domin ya keta mutuncin Ramadan. Yana daga cikin tsare mutuncin Ramadan mai iko da lafiya da ba matafi ba mazaunin gida ya azumci Ramadan. Amma ga wannan ya keta mutuncin Ramadan, ya yi jima'i. Saboda haka domin keta mutuncin Ramadan ne ya sa aka wajabta masa yin kafara. A fahimtar mu, yadda yin jima'i yake ke da gangan keta mutuncin Ramadan, haka nan ma cin abinci da gangan ko shan ruwa da gangan shi ma keta mutuncin Ramadan ne. Wannan shine nazarin Malumanmu na Hanafiya da malumanmu na Malikiya. To malumanmu na Shafi'iyya da malumanmu na Hanabila suka ce a'a, mu ai ya fahimtar mu nassi ya zo ne akan jima'i, ba wani nassi da muke da shi daga Alƙur'ani ko daga sunnar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa wanda ya ci abinci da gangan ko ya sha ruwa da gangan za a wajabta masa kafara. Domin kafaran nan wani lamari ne wanda yake mai girma, ko dai sarayar da dukiya ce mai yawa, a ce mutum ya yanta wuya bawa namiji ko baiwa mace, wannan ribuwa ce, ribuwa ne da dukiya mai yawa. Ko yin aiki mai wahalan gaske, a ce mutum ya azumci shaharaini mutatabi'ain, watanni biyu a jere, ko ‘yan kwana 29 tara biyu, ko kwanaki 60 duka a jere, wannan aiki ne mai wahala. Ko in babu wannan, a ɓadda dukiya har yanzu, a ciyar da miskini ɗaiɗai har 60, rabin sa'i ko kuma kashi 1 cikin 4 na mudun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dukiya ce mai yawa. Saboda haka asalin dukiyar musulmi da abin da ya shafi mutuncinsa da neman wahal da shi abubuwa ne da ba za a tinkarin haka ba sai in tare da hujja. Na'am, muna iya ittifaki da 'yan uwanmu Hanafiya da Malikiya cewa cin abinci da gangan ba tare da wani uzuri ba ko shan ruwa da gangan ba tare da wani uzuri ba wani abu ne na keta mutuncin watan Ramadan, kamar yadda jima'i shi ma keta mutuncin watan Ramadan ne. Amma mu a fahimtar mu, watakila har ma da 'yan uwanmu Hanafiya da Shafi'i da Malikiya, ai sun yadda ba dukkan keta mutuncin Ramadan ba ne ke wajabta kafara. Ashe da mu da 'yan uwanmu Hanafiya da Malikiya ba mu yadda ba cewa mutumin da ya cutar da wani yana cikin azumi amma ya yi wani a shari'a misali, ko ya yi raɗa, ko ya yi wani zunɗe, ko ya yi wani yafice, ko ya kantara wata ƙarya yana cikin azumi, duka wannan keta mutuncin Ramadan ne. Amma ai da mu da ya ku yan uwanmu Hanafiya da Malikiya duk ba ma wajabta wanda ya keta mutuncin Ramadan da wa'annan abubuwa, ba ma wajabta masa kafara, duk da yake keta mutuncin Ramadan ne. Idan ko haka ne, ashe yana da wahala mu ce za mu ɗora ya zamanto manaɗin ko maratayar wannan hukunci na wajabta kafara mu rataya shi kawai akan keta mutuncin Ramadan. Mu a fahimtar mu muna ga ya fi mana salama, ba za mu yi kuma warware kawunanmu ba idan muka ce manaɗin wannan hukunci shine jima'i. In mun ga jima'i da gangan a yinin Ramadan ga mai ikon yin azumin, to sai mu ce a to dama da mun ga jima'i shari'a ya rataye wani hukunci da ake kiransa yin kafara. Maza ka inta wuya, in baka mallaki wuya ba, ya azumi kwana 60 ko wata 2 a jere. Idan baka da ikon haka ba za ka iya ba, ciyar da miskinai 60. To kun ga mazhabobi guda biyu, kowanne ne da yadda ya ga lamarin. Kuma wannan harka ce ta ijtihadin abin nan maluma. Abin da mu muke gani shine lallai cin abinci keta mutunci ne na Ramadan, abu ne wanda yake haramun, babu khilafi kan wannan. Shan ruwa da gangan keta mutunci ne na Ramadan, abu ne wanda yake haramun. To amma muna ga Maganar cewa mai yinsa ya istighfari, ya biya ɗaya wannan azumi da abin nan, amma muna ga ba mu da ƙararar hujja da za mu wajabta masa ya yi kafara a nan. Wato muna ƙarfafa maganar Shafi'iyya da kuma Hanabila da sauran maluma da ke tare da su. Wallahu alam. To, ayan da muka ja ta Suratul Baqara, aya ta 187, fal'ana bashiruhunna har zuwa wa atimmu siyama ila layl, wanda ce hujjar da ke muka ce take nuna cewa lallai yin jima'i da gangan da shan ruwa da gangan da cin abinci da gangan abubuwa ne da suke ɓata azumi. Har yanzu yana daga cikin abin da zai ɓata wa mai azumi azumi, ko da ba zai wajabta masa kafara ba, abin da ake kira cikin littafin fiqhu inzalul maniyyi bi shahawa. Mutum ya yi abin da zai zubar da maniyyin kansa cikin jin daɗi, ko ya wasa da al'aurarsa har maniyyi ya fito, ko dai ya kalli iyalinsa kallo irin wadda zai sa har maniyinsa ya fito. To duk wanda ya wannan, babu kilafi cewa azuminsa ya ɓaci. Domin a cikin hadisi ƙudsi Allah maɗaukin sarki ya yi magana ya ce, yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Shi azumi wani abu ne mai daraja a wurina, in ji Allah maɗaukakin sarki, saboda mai azumi yada'u ta'amahu, yana barin abincinsa, wa sharabahu, yana barin abin shansa, wa shahwata, yana barin fidda sha'awarsa, min ajili, saboda ni. Ashe wanda ya saukar da maniyyinsa da kansa ba ta hanyar jima'i ba, ko da hannunsa, ko ta hanyar kallon iyali kamar da muka ce, ya biya sha'awarsa, to lalle wannan fa ya yi abin da mai cin abinci da gangan ya yi, ya yi abin da mai shan ruwa da gangan ya yi. Saboda haka fidda maniyi ta hanyar sha'awa, ba wai maniyi ya fito ba ta hanyar sha'awa ba, wataƙila wani kawai hankalinsa ne ya tashi ko ya faɗo daga wani wuri ya ji kawai maniyi ya fito masa, wannan ba a kiransa inzalul maniyyi bi sha'awa. Saboda haka wannan ba zai karya azumi ba. Har yanzu muna iya cewa da muka ce cin abinci da gangan ko shan ruwa da gangan yana ɓata azumi, to haka nan duk abin da aka yi kamar allura, allura da za a yi wa mutum, amma allura ta abinci, ruwan allura take ɗauke da sinadarin abinci, ko ruwa da ake sawa irin ruwan leda, abin da muke kira ruwan leda, amma wanda ke ɗauke da abinci, wanda ko da ba abinci, abin da abinci zai maka a jiki shi wannan allurar za ta maka. Wannan ko da ba ka kiransa abinci kai tsaye tunda ba daga bakinka ba ne ka haɗiye, ka tauna ka haɗiye, to amma ma'anarsa da abinci duk guda ne. Domin in ka ci abinci, abincin nan zai je ne ya narke, gaɓɓai masu tace abincin su tace, ya bi jini, daga nan ka samu ƙarfin jikin, ka samu rayuwa. Shi ma wannan allura irin ta abincin, ko abin da ake kiransa ruwa mai ɗauke da sinadarai na abinci, ruwan leda, shi ma abin da zai yi kenan, abin da yake yi kenan, zai je ne ya shiga jini ya tafi abin nan, duk abin da tuwon da za ka ci ya riƙe ma rayuwarka, shi ma wannan haka zai yi. To saboda haka shi ma wannan idan aka yi shi da gangan, to kamar an ci abinci ne. In ma kuma aka yi shi saboda wata larura, to wannan dai zai karya azumi, illa dai iyaka abin da za a ce wannan saboda larurar ciwo, Ba zunubi, illa iyaka lokacin da aka yi lafiya sai a biya wannan azumi da aka karya saboda wannan allura ta abinci ko saboda wannan ledar ruwa wanda ke ɗauke da sinadarai na abinci. To har yanzu yana daga cikin abin da zai ɓata abinci, abin nan zai ɓata azumi ko da bai wajabta kafara ba, abin da ake kira jawo amai da gangan, alƙai'ul muta'ammad ko alƙai'u amdan. Mutum haka kawai ya jawo wa kansa amai da gangan, ya yi amai. To duk wanda ya haka ya ɓata azuminsa, zai ci gaba da kame baki domin laifi ya yi har yinin azumi ya ƙare, amma kuma wannan yini zai biya shi bayan Ramadan, saboda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata da haka. Aka dubi hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, hadisi na 2380, da kuma hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, hadisi na 720, hadisin da babban sahabi Abu Huraira ya rawaito, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man istaqa'a amdan falyaqdi wa man zara'ahu alqai'u fala qada'a alayhi. Man istaqa'a amdan falyaqdi wa man zara'ahu alqai'u fala qada'a alayhi. Man istaqa'a, wanda ya jawo amai amdan da gangan, to wannan wajibi ne biya wannan azumi, azuminsa ya karye, zai biya azumin bayan Ramadan. Wa man zara'ahu alqai'u, amma wanda azumi abin nan wanda amai ya ci ƙarfinsa, ba shi ya jawo aman ba, kada aman ya zo saboda rashin lafiya, to wannan fala qada alaihi, babu biya a kansa, azuminsa na nan, yana cikin azumi, saboda haka amai ya zo masa, ba shi ya jawo azumin ba, ba shi ya jawo amai ɗin ba, saboda haka ya gama amai ɗinsa, ya kurkura bakinsa, ya koma ya ci gaba da azuminsa, babu zunubi ko ɗaya a kansa saboda wannan amai. Sa'annan kuma wannan azumin wannan yini ya yi, shari'a ta yadda da wannan azumi, babu maganar ya biya wannan azumi bayan Ramadan. Haka yana daga cikin abin da zai karya azumi wurin mafi yawan maluma, kuma hujjan suna da ƙarfi, yin ƙaho, fidda jini. Domin ƙaho yana fidda jini da yawa daga jikin mutum. Akwai hadisi ingantacce da Imam Abu Dawud ya rawaito, wato hadisi na 2567 da kuma hadisi na 2367 da kuma hadisi na 2371. Haka na Imam Tirmidhi shi ma rawaito wannan hadisi a hadisi na 774. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: afṭara al-hajimu wal mahjum. Wanda ya wani ƙaho cikin Ramadan ya ja jinin wani ta hanyar ƙaho, ko wanda aka masa ƙahon, to kowanne ne daga cikinsu ya karya azuminsa. Haka wannan nassi ya ce. To kuma kamar da muka ce, maluma da dama sun tafi akan wannan magana, wasu kuma ba su tafi akan wannan magana ba saboda dogara da wani hadisi. Kilafi ne wanda yake sananne. To yana daga cikin har yanzu dama mun ce ƙaho, me yasa ƙahon zai karya azumi? Saboda fitar jini, fitar jini mai yawa.
Saboda haka haila ma da biki su ma suna karya azumi. A gaskiyar lamari ma, a lokacin da mace take haila ko take cikin jinin biki ba daidai ba ne ta yi azumi. Haramun ne ta yi azumi tana cikin jinin haila, jinin haila na sauko mata, ko tana cikin jinin biki ta yi azumi, a haramun na shari'a ta hana. In kuma tana cikin azumin aka ce ai ta haihu saboda haka jinin biki, ko cikin zubewa yayi bayan kuma ɗan ya cika mutum a wurin da yawa daga cikin maluma, wannan jini shi ma yana karya azumi, zai dakatar da azumi. To amma inda jinin zai zamanto jini ne ɗan kaɗan, wataƙila ɗan rauni ya yi haka jini ya ɗan fito, babu wani damuwa insha Allahu ta'ala. Ya je asibiti ne aka ɗauki jininsa kaɗan domin a yi wani gwaji a fahimci me yake damunsa. Misali irin wannan jini da ma'aikatan asibiti ke ɗauka domin a auna a fahimci wani hali mutum ke ciki ko me yake damunsa na ciwo, irin wannan jini malumanmu suka ce tunda bai da yawa ba zai karya azumi ba. Malumanmu da yawa sun yi bayanin cewa waɗannan abubuwa da muka ambata cewa suna karya azumi, kafin su karya azumin sai an samu sharuɗa kamar uku. Farko dai ya zamanto akwai sani, mutum yana da sanayya kan cewa wannan abu yana karya masa azumi, sa'annan kuma ya yi shi. Wannan shi ake kira al'ilm. Abu na biyu, ya zamanto akwai abin da ake kira ba mantuwa, wato rashin mantuwa, shine azzikru. Yana sane a ƙwaƙwalwarsa wannan abu faruwa yake sha, yana sane a ƙwaƙwalwarsa wannan tuwo yake ci, yana tuni a ƙwaƙwalwarsa azumi yake ciki, yana cikin azumi ne wannan ya ci abincin ko ya sha ruwa, ya tuna, kaga ba maganar mantuwa kenan. Amma inda mantuwa ne, hadisi ya inganta, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta inganta cewa duk mutumin da ya sha ruwa ko ya ci abinci a bisa mantuwa ya ci gaba da azumin, babu komi a kansa. Wannan dai haka Allah ya ga dama ya masa alheri kan alheri ga azumin da yake yi cikin lada, sa'annan kuma har yanzu a wannan yinin Allah ya so ciyar da shi ya rage masa wahalan azumi, ko ya shayar da shi ya rage masa wahalan azumi. Wannan ganin wata kyauta ce daga Allah maɗaukin sarki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama adamahu Allahu wa saqa. Wannan zance na cewa babu biya idan aka ci abinci a bisa mantuwa ko aka sha ruwa a bisa mantuwa shi ne ya fi inganci. Ba mu da kuma wata suna da ta tunkuɗe shi. Saboda haka sai a riƙe wa'annan. Muka ce ya zamanto aliman bil hukmi shari'i, ya zamanto ya san da wannan hukunci. In bai sani ba, akwai gafala tare da shi, to wato akwai jahilci, bai san da cewa wannan haramun ba ne, bai kamata a kama shi da laifin karya azumi ba, ballantana a ce ya biya. Saboda Allah ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ya zo cikin suratul Baqara aya ta 286. Allah ya koya mana addu'a al'ummar musulmi, kuma ya amsa mana addu'ar. Daga ciki rabbana, ya Ubangijinmu, addu'ar da za mu, ya Ubangijinmu, la tu'akhizna, kar ka kama mu, kar ka riƙe mu, in nasina, idan muka yi mantuwa, aw aqtana, ko muka yi kure, kai abu cikin jahilci. Kuma kamar da hadisi ingantacce ya zo, wa'annan ayoyin duk lokacin da Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da wannan ayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba da amsar cewa qad fa'alt. Koyawa al'umma su yi wannan addu'ar kuma an biya musu buƙata. Saboda haka wannan al'umma islamiyya, duk abin da ta yi cikin mantuwa na kure, na abin da ba daidai ba ne asalinsa, Allah ba zai kama ta da laifi ba. Duk abin da ta yi cikin mantuwa, wato abin da yake ba daidai ba ne asali, amma yanzu ta manta ne ta yi, Allah ba zai kama da laifi ba. Matuƙar dai wannan abin ba wani haƙƙi ba ne tsakanin bawa da bawa. Wannan za a koma babin da ake ce masa alhukumul wad'i. Don mutum ya yi mantuwa ya buge wa wani dukiyarsa ya lalata, ba a cewa shikenan babu biya a kansa. A akwai biya, ko da dai baya da zunubi tsakaninsa da ubangijinsa. Haka nan cikin Suratul Ahzab Allah ya ce walaysa alaikum junahun fi ma aqtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Irin waɗannan nassoshi suna da yawa. Kuma jahilci shi ma zai zamanto uzuri, saboda hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito cewa Asma yar Abubakar ta ce aftarna ala ahdi Rasulillahi sallallahu fi yawmin ghaimin. Wata rana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sha ruwa a yini mai gajimare, sun matsala a shamsu, mun gama shan ruwa sai ga rana, ashe rana bata faɗi ba. Walam ya'murhum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil qada. A gaskiya hadisin nan har ya ƙare ba inda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai da suka samu wannan kure saboda jahiltan lokaci, wato Annabi bai ce su biya ba. To saboda haka yan uwa musulmi masu kallonmu a wannan shiri namu na Wisal Hausa TV, mun kawo ƙarshen wannan halka, wannan shiri, sai kuma mun sake saduwa a shiri na gaba. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon ƙinta. Sannan kuma dama Allah ya ce fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Musulmi kada su yi sako-sako, musamman irin waɗannan hukunce-hukunce na ibada, musamman irin waɗannan manya-manyan ibadoji wanda rukunai ne na musulunci, irin su sallah, irin su azumi, irin su zakka, irin su hajji. A tambayi maluma mafiya kusa, a tambaye su, kada yi abubuwa cikin jahilci. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga